Yanzu dai wannan fitina ta ɓullo, na yi baƙin ciki akan ta ƙwarai da gaske. Na yi baƙin ciki akan ta. Wannan fitina ta fito daga National Mosque, na yi baƙin ciki da wannan fitina. Fitina za ta saka shakka ga hadisan Annabi Muhammad a cikin zukatan awamu, a cikin zukatan awamu, a cikin zukatan gama garin mutane. Makiya addini mabambanta su yi amfani da wannan dama su ci gaba da saka shakka ta addinin Musulunci ƙaƙibatan a cikin zukatan mutane. Amma duk ba kawai ba ne fa ake ɗauko wannan magana, wannan magana suke tasowa daga National Mosque, illa matsala ce ta kawai an ji daɗin wuri, shikenan. Inda a cikin daji ake ana gwagwarmaya, Allah na tuba, ina magana batun ɗauko wannan magana mai mugun nauyi, mai mugun nauyi haka. To ni na rantse da Allah, duk wani hadisin da ya tabbata in isnadan wa matanan zuwa ga Annabi Muhammadu, na rantse da Allah daga manzon Allah yake. Wannan ni iyaka aqida ta kenan, wallahi tallahi. To ta ya zaka tsaya kana wani doubting? Kana kawai alfazu, terminologies na malamai, duk wata terminology ne fa, terminology ne, istilahi ne. Kuma istilahi ba wani abu ba ne ba. In ka zo ka ce ka ɗauki istilahi ka yi amfani da shi, sai ka rikita addinin Musulunci gaba ɗaya, gaba ɗaya ka rikita addinin Musulunci. Istilahat, ko wani masu ilimi suna da istilahatu nasu, suna da istilah, suna da terminology nasu, suna da ainihin kare, suna da yaren su. Idan ka ce ka ɗauki wannan yare ka dinga riritawa kana harrafa shi, sai ka halakar da mutane. Saboda haka ga ainihin mutanen ƙauyuka nan suna ta fama da talauci, suna fama da jahilci. Akwai wurare da yawa, wasu matan da'awa da muke da su a nan cikin a nan makarantarmu suka ce sun je da yawa a cikin ƙauyuka nan Abuja, ba wai ƙauye nesa ba, matan su ba sai da ake wankan janaba ba, ba sai da ake arwala ba, ba sai da ake sallah ba. Amma muna nan muna ta ƙoƙarin haƙar saiwa addinin Musulunci, muna gutsure ta. Domin duk mutumin da ya yi wani magana da tattaɓe sashen hadisin manzon Allah, wallahi tallahi ya gutsure saiwa addinin Musulunci. Wallahi tallahi sai dai kawai ganyen Musulunci yana ainihin yaushi, domin an gutse sai wasa. Domin hadisin Annabi Muhammad shine saiwa ta addinin Musulunci, shine saiwa. Ba yadda za a ka iya fahimtar littafin Allah ba tare da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, ba zai yi ba. To sai aka zo yanzu an maishe shi mahallu shukuki, an kawo shi mahallu shukuki, kuma alhali mahallu shukuki ɗin nan wa terminology ne, istilahat ne. Hatta shi karan kanta kalmar mutawatir din ai duk istilahi ne, duk istilahi ne. Duk sahabban manzon Allah ba su san ita ba. Maganar manzon Allah maganar manzon Allah ce, maganar manzon Allah maganar manzon Allah ce, aikin manzon Allah aikin manzon Allah ne. Amma idan ku yi magana daga zan, sai ku tashi ku je ku yi aiki. Jama'a, ku daina magana daga zaune, Malam Bashir, tunda muna karatu kuma kuna magana, la yajuzu. Sai ku tashi ku je ku yi aiki a matsayin ku na yan agaji. Magana Annabi magana Annabi ce. Duk wani abin da aka danganta da manzon Allah, duk wani abin da aka danganta ga manzon Allah, ko da ta hanyar face-face ne, ko da ta hanyar face-face ne, ta hanyar yadda za a samu wannan isnadin da'ifi ne, amma ba da'ifin jiddan ba, wannan ma da'ifi ne, wannan ma da'ifi ne, wannan ma da'ifi ne. Aka duba, aka duba, aka ce to duk isnadan gaba ɗaya da'ifai ne, amma yuqawi ba'daha ba'dan. Sai a ce to hadha hadithun hasanun li ghairi. To daga lokacin wannan kalmar ta fi ƙarfin wasa ga musulmi. Ballantana ma a ce isnadi ingantacce ka yi da'awar rashin tabbas ɗin shiga Annabi Muhammadu. Amma kuma idan aka zo wurin wata magana, sai ka ji kuma an zaƙe a wajen haƙƙin Annabi Muhammadu din. A zo a ce ba kabarinsa ƙasa kabarin ta mahi al'arshen Allah rabbul alamina. Ka ji an zaƙe wurin da bai kamata a zaƙe ba, sai a zaƙe wurin da ya kamata a tsaya a yi faɗa a kare, amma sai ga an sassauta, an walakanta saboda matsala ta aƙida, wanda a wurin da ya kamata a ainihin tsaya a kare ɗin da gaske, to yana kare aƙidu ne. Wurin kuma da bai kamata ba a tsaya a yi ta fasa wuta a wurin ba, shi kuma abu ne wanda yake da alaƙa da bautar wani Allah.
Shi yaka kawai sai ga a can wani ɓangare an sassauta, an zaƙi a wajen sassauta, wani wuri kuma an zo wurin da ya kamata a kare asalin addinin, kuma an zo kuma ana neman a walakantar. Ta za a ce hadisin manzo Allah da yake da isnadi ingantacce tire tire, wai a ce wai zinni ne? Wannan istilahin bisa bihi, bisa bi hadha al tir da wannan istilahin ma ya kamata ma a watsa da shi. Sai mu ce istilahin nan manzon Allah ya san da shi? A ce a'a. Abubakar ya san da shi? A'a. Sahabbai sun san da shi? A'a. To mu aje shi gefe mana. Duk wani abu zai kawo maka shakka a cikin sha'anin hadisin Annabi Muhammadu, to wannan abun aibi gare shi. To shi yasa gaskiya lamari ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara.